In an bi ta ɓarawo, a bi ta mabi sawu. Abin da ake nufi a wannan karin magana shine, idan aka ga mutum yana aikata wani laifi ko kuma wani abu bisa kuskure, wato yana yin abin da ba daidai ba, to ba a so kai tsaye a tuhume shi da wannan aikin da yake yi na kuskure ko ba daidai ba, a hukunta shi, musamman hukunci mai tsanani. Kafin a aiwatar da wannan hukunci, ya kamata a yi bincike, a bibiyi dalilin da ya sa yake aikata wannan laifin. Wasu dalilai ne, mene ne musabbabin da ya sa yake aikata wannan abun? Kenan ba haka kawai ake fara zargin mutum ko munana masa zato a kan wani abun da aka ga yake yi kai tsaye ba, ba tare da an yi binciken dalilin da ya sa mutum yake aikata hakan ba. Misali, aka ga mutum yana da dukiya kuma yana ma 'yan uwansa rowa, wato yana kyaututtuka a waje, yana da alheri ma mutane a waje, amma kuma 'yan uwansa ya bar su cikin yunwa, cikin talauci, cikin matsi na rayuwa. To kar a yi saurin zarginsa ba tare da an bincika, an yi bincike ko an tambaye shi mene ne dalilin da ya sa yake aikata hakan ba. Wataƙila 'yan uwan nasa a baya ba irin taimakon da bai yi musu ba. Batun dukiya, kuɗi da motoci da gidaje duka yakan ba su. To amma sun ƙi yin tattali. Hasali ma idan ya jawo su kusa da shi, ɓarnatar mai da dukiya suke yi. Sukan sace mai dukiya, su ha'ince shi, su munafunce shi, a haɗa baki da su, a haɗa kai da su, a kwashe masa dukiya, a salwantar. Da haka sai ya guje su, ya ƙyamace su, ya nesanta kansa da su. Kenan idan har aka ga hakan, to kada a yi saurin zargin wannan attajiri da laifi ko kuma da ganin cewa ya guje wa, ya ƙaurace wa 'yan uwansa. A'a, sakamakon irin munanan ayyukansu ne gare shi ya sa hakan ya ba shi damar shi ma ya ƙaurace musu. Kenan abubuwan da suke aikata mishi marasa kyan gani da daɗin ji ya sa shi ma ya ɗauki wannan mataki a kansu. Kenan kamar yadda ake cewa in ɓera na da sata, daddawa ma na da wari. Wato idan an bi ta ɓarawo, a bi ta mabi sawu. Wato in an ga laifin shi, to su ma ai suna da nasu laifin da ya sa hakan shi ma ya aikata abin da yake aikatawa gare su. A nan zan dakata tare da fatan za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wani sabon karin magana. Da fatar za a yi liking, za a yi sharing, za a yi subscribing. A huta lafiya.